Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mero, kashi na 4. Na gama, ina zan wanke hannuna? Momi ta nuna mata toilet. Tana gyara ɗaurin toilet ɗin da ke jikinta ta shige toilet. Ko da ta fito Momi ta gyara wurin tana mopping. Ta tsaya har Momi ta ƙare, sannan ta nuna mata gado. Hau ki kwanta. Ba musu ta hau, Momi ta ja zanen rufa ta lullaba mata. Ta kashe wutar ɗakin ta kunna ta bedside, sannan ta nufi ƙofa. Mai rana ganin za ta fita ta tashi da sauri. Ni kaɗai za ki bari a nan? Daga gurin da Momi take tsaye ta ce, tsoro kike ji ne? Eh, ba zan iya kwana ni kaɗai ba. Babu abin da zai same ki, ki kwanta warki kin ji? A'a, ni ba zan yadda ba. Ta sako ta nufo Momin. Momi ta ce, to bari na kunna miki wutan, sai ki kwanta kamun na zo, yanzu zan dawo, jiki ki kwanta. Ta makale ka faɗa. A'a, ni ba zan yadda ba. Momi ta daka mata tsawa. Wuce ki je ki kwanta na ce. Jiki na rawa ta faɗa kan gadon, ta danne fuskarta a cikin katifa. Momi na ganin haka ta ja ƙofar ta fice. Mera ta saka kuka, haka ta yi kaɗan kaɗan kuma ta kasa ɗago kanta don tana tsoron kar ta ga wani abin. A haka har bacci ya ɗauke ta. Washe gari. Tunda asuba Momi ta tada Mero, a firgice ta farka, jikinta sai rawa yake yi. Ta riƙe hannun Momi suka shiga ban ɗaki suka yi alaula. Bayan sun fito Mero ta nufi ‘yar jakarta ta zazzage, ta ɗauki wata atamfar ƙauye tare da hijabinta ta fara sallah. Tana sallamewa bata tsaya komai ba ta koma bacci. Sai 8 da 'yan mintuna sannan ta farka. Ko shi dan Siraji ya tada ta ne. Da murje-murjen ido ta tashi tana miƙa, idon ta alamshi ta soma kiran Gwaggo. Ke tashi, Momi na kiran ki na ce. To, ta ce tana turo baki kamar ta fasa kuka. Shi dai bai tsaya jiran ta ba ya fice. Sai da ta gama gunguninta sannan ta tashi ta nufi ƙofa. Sai ta ji ba ta son gidan. Tana fitowa ta hango falon ƙasa. Aiko ta saki wani irin ihu saboda jiri da ta gani. Ta yi baya-baya tana kiran, na shiga uku, wayo gwaggo na bani mutuwa zan yi. Da suka ɗago kai suna kallonta daga kan dining. Siraji ne fara tambayar lafiya? Cikin kuka take faɗin, ni ba zan iya sakowa ba, na shiga uku gogo. Do suka fashe da dariya banda Suraj da ya ja tsaki, sai kuma Momi da ta hau mata faɗa. Ke wai wani irin iskanci ke damun ki haka? Haka kawai zaki riƙa wa mutane ihu? Kasim da ke tsaye kalli Momi yana murmushi. Tsoro ta ji Momi, kin san 'yar ƙauye ce. To dan ta ji tsoro sai kawai ta yi wa mutane ihu? Iskancin da take a can ƙauye mu nan ba za mu ɗauke shi ba. Teacup ɗin da ke hannunsa ya aje ya nufi sama, ya riƙo hannunta, tana rungume da shi iyaka ƙarfinta, gashi ta kulle idon ta gam sannan suka sako. Har suka isa kan dining ɗin bata buɗe ido ba, sai da ta ji an zauna da ita sannan ta buɗe ido tana ƙare musu kallo. Da Kasim ta fara, sannan Usman, Siraj, sai kuma ta jiyo gun Nura. Kofin tin Momi ta aje mata, idon ta cike da hawaye ta ɗauka ta kai baki. Bata aje ba sai da ta sha rabin kofin. Suraj da Nura da Usman sai dariya suke. Kasim dai murmushi yayi, ya kalli agogon hannunsa ya ce, Momi, ni bara na wuce gurin aiki. To Allah ya tsare. Amin. Sai da ya ƙara kurɓar tea ɗin sannan ya fice. Usman ya kalli mai raina dariya ya ce, ba kya son biredin ne? Ta yi masa banza har Momi ta ƙare cin abincinta da Usman suka tashi. Sannan ta ɗauki biredin tana hawaye. Ta riƙa tsoma biredin kamar tuwo da miya tana ci. Shi dai Siraj kallonta kawai yake. Can ya ji ba zai iya jurewa ba. Ya ce, wai me kike yi kuka ne? Cikin kukan ta ce, ni gida nake so. Ya yi dariya. Gida? Eh. To me aka miki? Ba na son gidan nan. Ba na son gida a sama. Kuma Mumi faɗa take min. Suka fashe da dariya. Nura ya ce, hala biki taɓa ganin gidan sama ba ne? Eh, ni dai ba na son shi. Nura ya tashi yana faɗa, amma dai gaskiya ƙauyencinki yayi yawa. Ta ƙara turo baki tana kuka. Siraj zai kallanta kawai yake har ya ƙare cin abincinsa ya tashi. Ita ma mai ranta taso ta dawo kusa da doguwar kujerar da ke falon ta zauna har lokacin hawaye take. Jin tafiyar Momi ya sa ta ɗago kai tana kallon sama. Lafiya kike kuka? Fuskar Momi a haɗe take mata tambayar. Gida nake so gurin gogo. Momi ta yi murmushi. Ƙarya kike, ai ke kika dage sai kin biyo mu. Jiya jiya mu zo kuma yau ki ce mana zaki koma? Ai babu yadda ba a da ke ba ki zauna kika ki. Sai ta haɗe hannayenta biyu guri ɗaya tana roƙon Momi. Na daina Momi, ba zan sake cewa za a zo da ni ba.
Tashi mu je kicin ki wanke-wanke. Ta makale ka faɗa. Ni ban iya wanke-wanke ba. Momi ta kamo kunnanta. To bari ki ji na faɗa miki, iskancin da kike a can ƙauye nan ba za ki min shi ba. Mairo ta sake fashewa da kuka tana kiran gogo. Haka Momi ta ja hannunta suka nufi kicin. Ta kai ta gurin wanke-wanke ta nuna mata tana faɗin, "Oya, sa hannu ki wanke." Kallon Momi take idan ta cike da hawaye. Wallahi ban iya wanke-wanke ba. So kike inda ke ki ko? Kamar ki zaki ce biki iya wanke-wanke ba? Kuma riƙon ƙauye ba bunni ba? Ko ki wanke shi ko kuma ne miki dukan tsiya. Momi na kaiwa nan ta juya ta bar kicin ɗin. Haka Mera ta hau wankewa tana kuka. Sama sama take wankewa don har ga Allah bata iya ba. Tunda gogo ba ta sa ta aikin komai. In ba shara ba, ko shi sai in ta ga dama take yi. Haka ta wanke su sama sama, kofunan da aka sha ti da su ma ɗaure su kawai ta ta ajiye. Kafin ta ƙare ta fasa kofi ɗaya, kuma duk ta ɓata gurin da ruwa. Sai ɗan kwalinta ma ta sa ta goge ruwan, ta jefa shi bayan firiji. Jikinta a sanye ta nufo falo. Ta yi tsaye tana kallon Momi da ke zaune akan kujera. Ganin bata kula ta bai sa ta ƙaraso kusa da ita tana faɗin, "Na gama." Sai lokacin Momi ta kalle ta. To wuce ki wanka. Ina? Inda kika gana miki jiya. Ta makale ka faɗa. Ta yi baya tana faɗa, "Ni ba zan hau sama ba gaskiya." Momi ta taɓe baki ta ci gaba da kallon TV. Ranar mai rauni ta tana kuka saboda faɗan da Momi ta yi mata, kuma ta hana ta abincin rana saboda ta ƙi yin wanka. Da magariba mai rana gefen kujera zaune, Momi ta nufi ƙofa, da sauri mai ta tare ta tana faɗin, "Ne ki bani abinci na, yunwa nake ji." Momi ta ture ta sai da ta faɗi. Aiko ta saki wani mahaukacin ihu har sai da Momi ta rufe kunnuwanta. Ta hau shure-shure. Lafiya? Kasim na shigowa abin da ya fara tambaya kenan. Momi ta nuna ta da yatsa. Rainin wayo ne da ita, so nake na gyara mata zama. Ya ƙarasa ya tada ta. Me ta yi Momi? Iskancin da take a can ƙauye ne take son ta yi min. Sai ya mai da kallonsa ga Mera yana tambaya, me kika mata? Cikin kuka Mera ta ce, ban mata komai ba, muguwa ce azzalima katuwar banza, kuma ban yafe miki ba. Da sauri Kasim ya rufe mata baki. Ke, kan na sake ji, ba mamanki ba ce? Sai ta girgiza masa kai tana hawaye. Ni ban sata, ba mama na ba ce. Momi ta yi kwafa. Ai ko kashinki ya bushe a cikin gidan nan. Wai menene mafarin abin nan ne Momi? Momi ta ce, rantsuwa na idan har ba ta yi wanka ba ba zan bata abinci ba. Ya kalli Mero. Ke me hana ki wanka? Kin fi son ki ta zama ne da ƙazanta Maryam? A'a, ita ce ta ce wai sai na hau sama sannan na yi wankan, ni kuma tsoro nake ji. Ya kalli Momi yana murmushi. Kin ji tsoro take ji Momi. Kin san ko ɗazun sai da aka sako da ita. Ba wani tsoro, iskanci ne kawai. Ba iskanci ba ne ko? Ya tambayi Mero. Sai ta ɗaga masa kai. Ya ce to ba ta haƙuri, sai ku je ta yi miki wankan. Kuma kar ki ƙara rashin kunya, kin ji ko? Sai da ta daɗe sannan ta kalli Momi ƙasa-ƙasa ta ce ya haƙuri ba zan sake ba. Da ita da shi duk tsira Momi ido suka yi suna jiran abin da za ta ce. Sai da ta watsa masa harara sannan ta fusgi hannun Meron suka nufi sama. Ƙanƙame Momi tai ta rintsa idanu. Na Momi ta sakar mata hannu tana faɗin wuce da kanki. Ta saka Momi kuka, ita kuma ta daka mata tsawa. Dole ta riƙe ƙarfen tana hawa da rintsa idanu har ta haye. Momin ce ta mata wanka. Tana mata wankan tana tunanin yadda za ta tsere ta gudu ta bar gidan. Bayan sun fito Momi ta wurga mata kayanta da suka sako ƙasa ta ɗebo mata abinci. Washe gari. Dan asuba Momi ta tada Mero, bayan sun yi sallah bata bata ta koma bacci ba suka nufi kicin. Tare suka haɗa komai na kari. Ranar Momi bata yi mata faɗa ba. Dan tare suka yi komai duk da ba wani iyawa ta yi ba. Dama Momi abin da bata so ta saka aiki ka ƙi da kuma kuka. Ƙarfe 8:30 na safe suka ƙare haɗa komai. Momi tana nuna Mero gurin da za ta jera. Ba musu ta dinga jera abincin ba dan ranta ya so ba, sai dan gudun masifar Momi. A ranta kan ɗebe Momin albarka kawai take, tana aibanta ta. Meran ce ta fara zama bayan da ta jera breakfast ɗin, sannan Momi. Usman da Nura da ke zaune akan kujera su ma suka nufo dining. Sai tsokana ta Suraj yake, ita kuma ta wani haɗe fuska kamar ta fasa kuka. Momi da kanta ta zuba Mera abinci, su kuma suka shiga zuba kansu. Nura ya kalli Momi ya ce yau yaya ba zai karya a nan ba ne? Momi na ƙoƙarin zuba nata ta ce zai zo mana, ai ka san nan yake karyawa, kila bai tashi a bacci ba ne. Kamar daga sama suka ji an banko ƙofar falon. Duk suka juya suna kallon Kasim da ya shigo fuska a haɗe. Yana ƙarasawa Momi ta ce lafiya? Takardar da ke hannunsa ya nuna Momi. Cikin zafin ya ce kwangila ce Rima ya kai a kamfaninmu.
Momi ta yi murmushi ta ce, "Wow." Ba ta ƙarasa ba ya tara numfashinta yana juye da fuska. "Haba Momi, kamar biki san Yarima ba? He just want to ruin my life. Kuma deal ne between me and him. Sai na gani tsakanin ni da shi who is going to be the loser." Momi ta tashi tana ɗaga hannunta da niyyar yi masa magana. Sai kuma ta kasa, shi kuma ya jefa da takardun ya fice cike da ɓacin rai. Jikin Momi ya sanyi, ta kasa kai komai bakinta. Nura da Usman ne kawai suke cin abincin. Shi ma Siraj ya damu sosai, sai kallon Momin yake. Tashi ta nufi gurin da ya watsa da takardun ta shiga har haɗawa. Sai da ta haɗa su guri ɗaya sannan ta kalli Siraj wanda ya juyo yana kallonta. Ta ce, "Suraj, je ka kira min yayanku." Kai kawai ya ɗaga mata ya tashi ya fice. Mairo dai sai sata kallonsa take tana tsoman biredinta. Momi ta samu guri ta zauna, ta dafe kai kamar mai mata ciwo. Tana haka Kasim da Siraj suka shigo. Siraj ya fita, Kasim kuma ya nufo ta yana faɗin, "Gani Momi." Kujera Momi ta nuna masa har lokacin tana dafa da kanta. Bayan ya zauna ta kalle shi ta ce, "Kasim, ka riƙa haƙuri. Ka san da waɗanda kake zaune Kasim. Ni ba na tunanin saboda ɓata maka suna ko karya kai Rima ya ɗauki wannan kwangila ya baka." Ya kau da kai alama bai ji daɗin maganar ba. Ganin haka ya sa Momi ta taso ta dawo kusa da shi. "Kasim, ni a gani na kamar ma Yarima yana son ɗaukakar kamfanin ku ne." Ya juyo ya kalle ta. "A'a Momi, so yake ya karya ni kawai, ko ba zan taɓa yarda da wannan kwangilar ba. Ba zai taɓa cimma burinsa a kaina ba." Momi ta dafa shi. "Ban san ka da zuciya haka ba. Ba na son ka rintsa idanunka ka yanke hukuncin da zai zamar maka nadama. Na fi son ka yanke hukunci da ido a buɗe. Ba na son abin da zai sa ka cikin matsala Kasim." Kallon Momi yana nazarin kalamanta. Can ya limshe ido yana sauke ajiyar zuciya. Ya sake buɗe ido yana faɗin, "Momi, ba ni da mafita sai wannan Momi. Ba na son Yarima ya nasara a kaina. Momi, ki duba min please." Ita ma Momin ajiyar zuciya ta sauke. Ta ce, "Ba ka ganin mayar da kwangila zai zame maka matsala? Zai iya zama, don lokacin da zai bada kwangila tare da 'yan jarida ya zo. To kar ka yadda ka mai da kwangila, za ta zubar maka da mutuncin kamfaninka." "Momi, ba ni da wata mafita sai wannan." "Haba Kasim, sai ka ce ba namiji ba? Kai baka san yadda zaka sarrafa shi ka bashi kunya ba? Ka ba a sannu Kasim, ka zama gawurtaccen namiji ba rago ba." Suraja tun da ake magana hankalinsa na gurin, ya taso yana faɗin, "Yes, yaya kai ma namiji ne. Ka ƙyale shi, ka ƙara ɗaga martabar kamfaninka, ka bi shawarar Momi please." Kasim ya sauke ajiyar zuciya a karo na uku, ya kalli Momi. "Momi, ba hannuna da nasa ya bani kwangilar ba, PA ɗina ya ba, kuma ba ni da tabbas, don zai iya haɗa kai da shi ya cutar da ni." Suraj ya ce, "To ka canza PA mana." "Haba Suraj, how many PA have I changed just because of him? PA huɗu na canza fa, kuma duk akan shi. Ba zan sake canza wani ba, not anymore." Cikin faɗa yake magana, jijiyar wuyansa duk suna tashi. Da sauri Usman da Nura suka jiyo suna kallonsa. Mai rako sakin baki tai tana kallon su, dama hankalinta yana gurin. Momi ta dafa shi. "To ga wata shawara Kasim." Ya ɗaga mata kai ba tare da ya kalle ta ba. Me zai hana ka karɓi kwangilar ka yi da kanka?" Ya yi murmushi mai cike da jin haushi. "Haba Momi, ai zubar da kai ne. Daɗi zai ji na karɓi kwangila da hannuna na masa." "Ba faɗuwa kai ba Kasim, ci gaba ne a gare ka da kuma ɗaga darajar kamfaninku." Ya girgiza kai. "Momi, ba za ki gane ba." "Kai ne ba za ka gane ba Kasim. Idan kai haka mutane za su yabe ka, su ce baka da girman kai. Sannan ko dan kwangilar ta yi, ya kamata ka yi. Haka kuma idan ta yi kyau, za ka jawo kanka kwastomomi, a yaba maka, ka ƙara samun ɗaukaka." Suraj ya ce, "Gaskiya ne yaya, ka ɗauki shawarar Momi." Ya daɗe a zaune a gurin kamin ya ɗago kai ya kalle ta. "Shikenan Momi, zan yi yadda kika ce." Momi ta yi murmushin jin daɗi ta shafa kansa. "Allah ya maka albarka ya shige maka gaba." Shi da Siraj suka amsa da amin. Ya tashi ya nufi ƙofa yana sauke ajiyar zuciya. Da gudu Mira ta taso ta nufo shi tana faɗin, "Dan Allah ka je da ni yawo, ina son fita." Fuska a haɗe ya shafa kanta ya ce, "Bayan zuba." Ta ɓata fuska, idanta suka cika da hawaye. Shirinta na guduwa ya rushe. Ta juya tana kallon sa har ya fice. Momi ma ta tashi sama tana faɗin, "Maryam, idan kuka gama ki haɗa kayan ki kai kicin, ki wanke, kuma ki share falon nan ki goge." Ta ƙara ɓata fuska. Abin da ta tsana kenan. Hawayen da ke makale a idanunta suka zubo. Bacci Mira take akan kujera, ta wani turo baki sai numfashi take da ƙarfi. Momi na sakuwa ta tada ta. "Ke, ke, ke Maryam!" A firgice ta farka tana turo baki. Momi ta riƙo fuskarta tana faɗin, "Kin yi wanke wanken?"
Sai ta ɗaga mata kai tana murza idanu. Momi ta ce, "To tashi ki wanka." Ta tashi kamar ta fasa kuka ta nufi sama, zuciyarta cike da tsoro. Riƙe ƙarfen ta ta rantsa idanu, tana tafiya a hankali har ta haye. Momi na kicin tana girki ta ji ihun Mero, da sauri ta aje roba da ke hannunta ta nufi sama. Tsakiyar ɗaki ta tada Mero sai juye-juye take tana kuka, jikinta ba kaya. Momi ta shiga tambayar ta, "Lafiya? Me ya faru?" Ta kasa magana, sai toilet ɗin da take nuna Momi tana tsalle. Da sauri Momi ta nufi toilet ɗin. Kalle-kalle ta shiga yi, ta rasa dalilin da ya sa Meron kuka. Hankalinta bai kai gurin shawa da take kunna ba, sai da za ta fita, sannan idan ta ya sauka a gurin. Ta jiyo ta nufi shawa da niyyar ta kashe. Na hannunta ya taɓa ruwan da yake zuba, ta yi saurin janye hannun nata tana ƙara, saboda tafashashen ruwan da ya taɓa mata hannu. Ta daɗe tsaye a cikin toilet ɗin tana duba hannunta, sannan ta sa hannunta na hagu ta kashe shawar. Ko da ta fito, ta tarar da Mero a duƙe tana ta kuka tana faɗin ta bani ta shiga uku. Momi ta ɗago ta tana faɗin, "Sannu Mero, ni wallahi na manta da yadda shawar take. Na manta na haɗa miki ruwan da kaina, ki yi haƙuri kin ji?" Ta ɗaga kai tana kuka, ta ce, "Ni dai a kai ni gurin goggo." Momi ta yi ta bata haƙuri, da ke dai ta haƙura. Momin ta haɗa mata wani ruwan ta yi mata wanka, har da kanta sai da Momi ta wanke. Da suka fito Momi ta rasa kayan da za ta saka mata, da ita bata ga wasu kayan ƙwarai da za ta saka mata ba. Haka dai ta ɗauko wata tsohuwar atamfa ta sa mata. Ta kalle ta ta ce, "Hau gado, je ki kwanta kin ji ko?" Da sauri ta nufi gadon ta faɗa rub da ciki. Momi na dab da wucewa, Mero ta ɗago da jajayen idanunta ta kalli Momin. "Momo, ko za ki aike ni?" Momi ta jiyo. "Ake kuma Maryam, kamar ya?" Ta tashi zaune. "In siyo miki wani abu ko aike?" Momi ta yi murmushi ta ce, "A'a, ni babu abin da za a siyo min, kuma koma da akwai abin da za a siyo min sai dai na aiki direba ko yara su siyo." Ta koma ta kwanta tana zubar da hawaye. Momi ta girgiza kai kawai ta fice. Tunda Mero ta kwanta take wahalallen bacci, sai 3:30 ta farka, ko shi da Momi ta tada ta ne. Hannunta Momi ta riko suka nufi ban ɗaki, amma sai ta ki shiga, ta makale kafaɗa tana faɗin, "Ni ba zan shiga ba." "Yi haƙuri, ni zan haɗa miki ruwan, ba za ki ji zafi ba." Da kyar ta lallaɓa ta ta yadda suka shiga. Brush Momi ta yi mata tare da alwala sannan suka fito. Momin ta tsare ta sai da ta yi sallah, sannan ta riƙo hannunta suka nufo ƙasa. Zaune suka tarar da Kasim yana cin abinci, laptop na gefensa yana aikin da na danne. Momi ta ja tsaki bayan da ta ja Mero kujera ta zauna. Ya ɗago yana kallon Momi. "Lafiya dai Momi?" Sai da ta zauna sannan ta ce, "Hala baka ci abinci ba." Ya so saka yana murmushi. "Indomi ce ta dafa." Taɓe baki Momi tai, "To Allah ya kyauta ya sawwaƙe." Kasa amsawa ya, sai ma kallon Mero da ya ce, "Baki da lafiya ne?" Sai ta ƙi masa magana, sai cin abincin da take tana sauke ajiyar zuciya. Momi ta kalle shi ta ce, "Ƙonewa ta da ruwan zafi shine take fushi." "Ayya, sorry kin ji?" In jin bata ji mu ba. Bata ji ciwo ba, zafin da ne ya raɓe ta. Ya shafa kanta yana faɗin, "Sannu kin ji?" Sai ta ɗaga masa kai tana kai loma. Suna haka Usman ya fito ɗakinsa ya nufi ƙofa. Momi ta kira shi. "Na'am, Momi." "Da Allah je ka ɗaki ka ɗauko min ATM ɗina. Ka je nan Damari Plaza ka siyo wa Maryam kayan sawa." "Oke Momi." Da sauri ya nufi sama. Mera ta tashi jikinta na rawa ta ce, "Zan bi shi Momi, ina zuwa." Momi kamar ta san plan ɗinta. Ta zauna da ita. "A'a, ba yanzu ba. Kasuwa zai je kuma ba daɗewa zai yi ba." Da kuka ta ce, "To." Ta sunkuya da kanta tana hawaye. Kasim ya shafa kanta yana murmushi. "Yi haƙuri, bara ranar da nake firi sai mu je yawo. Sai ki zaga gari ko?" Ta ɗaga mishi kai ba tare da ta kalle shi ba. Momi ta yi murmushi ta kalli Kasim ta ce, "Kasim, ya aka yi da batun kwangilan ne?" "Na karɓa, ni da kaina kuma zan yi. Ba za a samu matsala ba insha Allah." Sosai daɗi ya kama Momi. Ta ce, "To Allah ya taimaka, Allah ya shige maka gaba." Ya tashi yana faɗin, "Amin Momi, bari in je ɓangare na ne wani aiki." Momi ta gyaɗa mishi kai, ya fice riƙe da laptop ɗinsa. O, Mera kes, ai ‘yan gidan nan kuna ganin abu. Kowace ƙaddara ce ta kawo ta birni. Menene zai kasance labarin Mero? Ku dai ci gaba da kasancewa tare da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.